شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Kin dace Allah zai tashe ki cikin waɗannan bayan Allah. Fatan mu Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da ingantacciyar rayuwa. Muqawwimatul mar'atil muslima, abin da yake kafa mace ya tsayar da ita, ya ba ta matsayi a wajen Allah, matsayi a cikin dangi, matsayi a wajen mijinta, matsayi cikin wanda take rayuwa da su. Abu na farko zan kawo su a gurguje shine ilimi. Iyayena mata, ina tausayin duk wata matar da ta bari ta rayu cikin jahilci ba ilimi. Wallahi ta zama abin tausayi. Yau ilimin nan da kuke ji ana maganarsa ba birni ba ƙauye, ba maganar cewa mu a ƙauye muke bara mu yi karatu ba. Kada wata uwa ta kuskura ta kashe 'ya'yanta suna tsaye, ta kashe 'ya'yanta suna raye ta hanyar ƙin kai su makaranta ta addini da ta zamani. Tabbataccen abu ne cewa duk wani mai ilimi Allah ya girmama shi, kuma ko da ilimin ba na addini ba ne, ballantana kuma na addini. Kuma mai ilimi baya wulaƙanta a rayuwa, mai ilimi baya tozarta. Irin wulakantacciyar rayuwa da tozartacciyar rayuwa da wasu matan namu suke yi. To idan kin yi ilimi, kin je makaranta, kin yi karatu, ba za ki irin wannan mummunar rayuwar ba. Rayuwar jahilci, rayuwar baƙin ciki, rayuwar mugun talauci, rayuwar ba daɗi, rayuwar wayo Allah ni yasu na shiga uku. Duk mace mai ilimi ba ta irin wannan rayuwar. Da haka tun ran gini ran zane, ki maza ki gina shaksiyarki, ki gina matsayinki da ilimi ba da jahilci ba. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, inji Qur'ani. Ka sani, ka yi karatu, babu abun bautawa da cancanta da dacewa sai Allah. Sannan kuma ya Muhammadu, ka rinka neman gafarar zunubinka, ka rinka neman Allah ya yafe maka. Jahili wanda bai da karatu bai ma san Allah ba gaba ɗaya. Allahn da aka ce a bauta masa, in dai mutum jahili ne to bai zai ma san shi ba. To kun ga ko mutum ya rayu bai san Allah ba, ai ba karamar asara yi ba. Ƙur'ani saninsa ilimi ne, hadisin annabi saninsa ilimi ne, sanin duniya da wayewa ilimi ne. Da haka mace ba ta da daraja in ba ta yi ilimi ba. Ba ki da bambanci da akuyar gidanku ko jaka, yadda za ta yi ta wahala ba manufa. Jahilci cuta ce mai kisan kai. Abin da yake warkar da ita shine wasu abubuwa guda biyu da Allah ya saukar mana a tare, su ne Alƙur'ani da Sunna. Likitan da ke ba da maganin shine malamin addinin Musulunci, mai wa'azi, mai bayani wanda ake fahimta, shi yake ba wa mutane maganin jahilci su sha su warke. Wal jahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani.
Jahilci cuta ce mai kisa, cuta ce mai kisa. Maganin wannan shine Alƙur'ani da hadisi, ilimin Alƙur'ani, ilimin hadisi, ilimin islamiyya. Hajiya, wa zai baki wannan maganin? Malamin addini wanda ya san Allah, ya san Annabi, ya san sunnar Annabi, mai aƙida ingantacce, mai tauhidi, ba mushriki ko ɗan bid'a ba. Dan akwai wanda suke ɓata lokacin suna sauraron 'yan bid'a masu son zuciya. Yau su faɗi wannan, gobe su canja su faɗi wancan. Yamiluna ma'a kulli rih, suna karkata tare da duk wata iska, duk inda iska ta kada suna can. Ba su da manhaji, ba su da manufa, ba su sa Alƙur'ani da hadisi shine littafin da za su gina da'awarsu su ɗora mutane a kai ba. Ƙuda ne, duk inda aka ga abun kwaɗayi ana can. To shi yasa ko mai Ahalari ya gaya mana a ilimin ma, ka san wa za ka saurara, ka yi koyi da ahalus sunna, haka ya faɗa, masu bin sunnar Annabi, masu tsoratarwa akan bin shaidan, da su za ki koyi. Idan kika kauce wannan hanya, kin je kin yankar wa kanki tikitin wulaƙanci a rayuwa da tuzarta. Ina so in buga miki misali da uwarmu, uwar muminai a cikin matan duniya, wacce take mai ilimi ce, ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. Allah ya yarda da ita, yar gidan Sayyidina Abubakar, baiwar Allah, yar arziki, yar gidan alheri, tattaɓa kunnen albarka. Nana Aisha ta yi karatu, ta yi ilimi, ta auri Annabi tana yarinya ƙarama, shekara 6 aka ɗaura aurenta da Annabi. Shekara 6, dubu yarki ya shekara 6 ya take. Nana Aisha ta tare a gidan Manzon Allah, tariya an kai ta, an tare, an yi ayyiriri shekara ta 9. Kin ga duk wata fitina an rufe ta. Su a da da wuri suke samu su aurar da 'ya'yansu in Allah ya ba su mijin aure. Kafin ma yarinya ta girma, idanta ya buɗe, ta fara bin maza, sha'awa ta lulluɓe ta, ta kama ɗauke-ɗauken hotuna, bayyana ƙirji a bakin titi, rawa da zuwa gidan kiɗa da gidan waƙa da yawo a gari da waye, kafin ma ta waye ta wannan, tuntunin an nema mata mijinta na aure na ƙwarai, an haɗa ta, an mata aurenta, an kai ta gidan mijinta. Wannan shine zaman lafiya. Matuƙar Allah ya bata mijin aure, kuma ba laifi ko karatu ma za ta yi in ta yi a gidan mijinta, ba laifi ta yi ba. In an aminta da tarbiyyarta, in an aminta da tarbiyyarta, babu laifi, za a iya barin ta je ta yi karatu, tunda ba a tsammanin za ta je ta yi barna ko fasadi. Yarinyar da za a bari ta je university, yarinyar da za a bari ta je jami'a, lalle iyayenta su tabbatar da ingancin addininta da tsoron Allahnta da kamewarta. Duk yarinyar da kika ga mai gagagaga da rawar kai da fitina da jaraba, maza maza tattara ta ki kai ta gidan miji kafin ta baki kunya. Don wasu 'ya'yan iyayensu sun yi da na sani da suka bari da neman ilimi suka kai su jami'a da sunan karatu. Kafin ta gama jami'an nan ta lalace, ta san maza, maza sun santa. An kai ta gidan miji, aure ya gagara saboda ta saba da maza, tana ta waya da maza, tana ta mu'amala da maza. Laifin wa? Laifin iyayenta da suka batta idanta ya buɗe a waje, har ta ɗanɗana wani abu na fasadi da barna ta ji daɗinsa.
Aure ko bai zai hana ta wannan abu ba, sai mai tsoron Allah. Da haka lallai kar a je wajen neman gira a rasa ido. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ku iyaye mata, ku kun fi ni sani. In yarinya mai fitina ce, kina iya ganewa. Akwai yarinya mai kamewa, mai mutunci, mai kunya, mai tsoron Allah, mai ibada. Wannan baki da damuwa, baki da matsala don kin tura ta ta yi karatun jami'a, ta samu digiri ko masa digiri ta samu, saboda kin san ko kina kabari ba za ta kunyata ki ba. Amma wallahi wasu 'ya'yan suna jawo iyayensu masifa da bala'i, su haifarwa da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu fitina, a zo a gaje su a gaji sharri. Don haka ya ku iyayena mata, daga cikin abin da zai inganta rayuwarku shine ilimi, yin karatu. Ga wannan baiwar Allah na Aisha, 'yar gidan Sayyidina Abubakar, da ƙarancin shekarunta aka kai ta gidan miji, amma wannan ƙarancin shekaru bai hana ta ta yi ilimi, ta yi karatu ba. Idan kin zo sanin hadisai, ita ce a gaba. Fassarar Ƙur'ani, Aisha ce a gaba. Fassarar mafarki, Aisha ce a gaba. Harkar likitanci, Aisha ce a gaba. Ƙwarewa da luga na Larabci, Aisha ce a gaba. Sanin tarihin addinin Musulunci, ita ce a gaba. Tarihin dauloli na Larabawa, ita ce a gaba. Biyayya ga miji, ita ce a gaba. Tsabar iya soyayya wa miji, ita ce a gaba. Ita kadai wannan baiwa Allah, Annabi ya bar duniya, ya rasu ya batta a duniya tana da shekara 18 kacal. Ke yanzu don Allah ki duba shekarun yarki nawa. Haka za ka ga yaranmu 'yan mata, budurwa gandan gandan kamar itacen kuka, rusheshiya da ita, amma ba hankali. Raƙaƙai raƙaƙai a titi ana tafiya, ba hankali, ba ilimi, ba kimtsi. Canja ɗaurin zani a bakin titi. Zani fa za ta gyara sai ta yi walayi, ta buɗe sai ta daɗa ɗaura shi a titi fa. Ana yawo ba ɗan kwalin kirki, ballantana hijabi kam Allah ji kansa. In an je gidan biki sai a nuna kamar ma ba a san musulunci ba. Muna kallon ku ai. Muguwar shiga da sutura da kuke sawa ta tsiya in za ku tafi gidan miji, gidan biki. Ga rawa a bakin titi, rawa. Kaga budurwa ta zo tana tattika rawa, kuma rawar ma bata iya ba. Haka abun a lalace, ba daɗin gani ma. A karkata nan abun bai yi ba, a yi haka abun ma bai yi ba, ba daɗin gani. Wai dole sai an saba wa Allah. Su zo gaban balagaggun mutane suna kaɗa musu ganga suna rawa. Irin wannan budurwar ita za ka ɗauka ka kai ta gidanka da sunan uwar 'ya'yanka? Ai guba ce, guba ce. Duk wanda ya auri yarinya 'yan rawa ya kai wa kansa bala'i gidan shi, sai dai in ta tuba. Masu ilimi da suka je karatu a cikinku, suka yi ilimi ko na addini ko na zamani ingantacce, ba na ku ga suna wannan
Da haka kina gina shaksiyarki da matsayinki da darajarki ne da zuwa makaranta. To me labarin na Aisha? Masha Allah, yarinya ce mai ƙarancin shekaru, mai lura, tana da gane abubuwa. Urwa ibn Zubair ya ce, ya umma, dan Allah ke koya aka yi na ga kina da ilimi da sanin hatta abin da ya shafi likitanci. In an taba kaza ke ce, in an yi magana kaza ke ce. Ta ce tsabaragen zama ne da Annabi da sauraronsa. Mace ce mai kulawa ita Aisha, duk abin da ake tana sa ido ta kula. Imamu Zarkashi, Allah ya masa rahama, Ya yi littafi guda ɗungurungum sukutum, fatawowi ne na Nana Aisha da ta ci gyaran manya-manyan sahabban Annabi. Al'ijaba sunan littafin. Idan babban sahabi ya bada fatawa aka gaya wa Aisha, sai ta ce ayya, Allah ji kanwa ne, ba haka ba ne, ga abin da Annabi ya ce. Idan wani ya yi magana akan wani hadisi, sai Aisha ta ce ayya, ba haka hadisin yake ba. Duk littafin cikin Ijaba ɗin nan fatawowi ne na Nana Aisha. Wai Nana Aisha mace ce? Nana Aisha bayan Annabi ya bar duniya, gidanta jami'a ya zama university. Me university? Gidan karatu, ba wai ginanniyar university ba, yanda ake shiga ake ɗiban ilimi. Amma sai ki tarar da gari guda ana da mutum sun fi 100,000, ba malama ko ɗaya. Mata a ransu ba sa jin cewa ana bin su bashin su yi ilimi, su yi karatu da za su zo su amfanar da 'yan uwansu mata. Sai dai a ƙasa ka ji ana shekh wane, shekh wane, ba za ka ji sheikhatu wance ba, sheikhatu wance ba. Amma in dai wajen tsiya ne, wajen kashe aure da rashin mutunci wa miji, akwai gogaggu a cikinku. Harkar jaura da neman kuɗi akwai wanda sun yi ido a cikinku. Amma karatu a'a, in an zo karatun bokon ma babu. Mace za ta ɗauki ciki niki-niki, ciki wata 6, wata 7, 8, 9, ta je ana mata awo, ta buɗe tumbinta, namiji yana shashafa mata ciki. Har yanzu mata ba su yi zuciya suka ce bari su je su yi karatun likitanci don su yaye wa kansu baƙin cikin da yake damun al'umma Annabi Muhammadu ba. Scanning yau, scanning da ake yi maza suke wa mata. Sai ki zo ki je asibiti ki tarar da wani mutum a ɗan ƙaramin ofis da ɗan matsatsen gado, sai ce hajiya kwanta, sai ki kwanta, hajiya buɗe cikinki, buɗe. In ya kama al'aurarta ma za a buɗe a ga wani abu ko a duba wani abu, wallahi sai ta buɗe. Kuma wannan ilimin mata za su iya yi, amma matanmu ba shi ne a gabansu ba. Kun kashe kanku da jahilci. Gari guda babu ba mai allura mace ko ɗaya. Babbar mace za ta je a yi mata allura, sai dai ta je ta kwaɓe al'aurarta, namiji ya sa hannu ya mulmula ya soka mata allura. Ba ku taɓa jin cewa wannan abun kuna taskunsa kuna damuwa ba. Ba ku da zuciya, ba za ku zuce ku ce bari ku nemo wa 'yan uwanku mata 'yanci ba. Wata ta yi zuciya ta je ta yi karatu a birni, ta yi ilimi, ta zo ta kama aiki a asibiti ko a gidanta ma ko ba ta aiki ba, a ce duk allurar da za a yi ita ce za ta yi wa mata. Mun sha faɗa muna maimaitawa, jahilcin matanmu a yau ya kai ga hatta haihuwa a asibitocin haihuwa maza ke karban haihuwa a da yawa daga cikin garurukanmu da ƙauyukanmu. Wani ƙauyen kan ma aka gaya min wani kirista ne kuma inyamuri, duk matar da za ta haihu a garin ita za ta je ta baje masa ya sa hannu ya nan. Ga yara masu basira, ga yara masu ƙwaƙwalwa, ba karatun addinin, ba na boko, ba komai, sai tallan gyaɗa, sai da yalon bello, sai yawo da goro da yamma, wani ɗan ƙaramin faranti na goro, duka duka goron da ke kai bai kai na 2000 ba, amma sai ta yi awa 4 tana yawo a sai goro. Ka kasa gane ribar me. Wani ya ce malam ba goron fa suke sayarwa ba, kansu suke tallatawa. Tallakan yarinya yawo dai a gari, yawon talla, yawon talla, ke ce gyada, ke ce amaro, ta soyi gyada amaro, ke ce lemo, in ayaba ne ke ce ayaba, ke ce uwarki ta zauna ta mai da ke kamar saniya wajen neman kuɗi, amma ba inganta miki rayuwarki da ilimi ba. Yaushe yar talla, yaushe yarinyar da ta kashe rayuwarta da budurcinta a talla Za a yi aurenta a kai ta gidan miji ta zama tana da kima da daraja. Yaushe wannan yarinyar 'yar talla za ta zo ta haifi 'ya'ya ta tarbiyyantar da su akan ilimi? Yaushe 'yar talla za ta iya karatun Qur'ani? Yaushe 'yar talla za ta iya karatun hadisi? Yaushe 'yar talla ta san hukuncin a jinin haila? Yaushe 'yar talla ta san hukuncin jinin haihuwa? Yaushe 'yar talla ta san yaya shari'a ta koyar da 'ya mace ladabi da biyayya wajen zaman aure? A mu a ƙauye muke, in ba yi wannan tallan ba wa zai mata aure? In ba yi wannan tallan ba ina za a samu a ci? In ba yi wannan, akwai yaran da na sani daji suke fita da rana su je su yi ciran ciyawa a gonakin shinkafa, su yi dashen shinkafa, su yi shukar masara. Aikin da suke yi kenan. Shi wannan kuɗi da za a sallame su 500, 700, 1000, shi ne za su zo su yi cefane su ciyar da uwar da uban. Shi fa uban yana kwance a gindin bishiya, ya tura yarsa budurwa tana can tana cikin daji, ita take ciyar da gidan, ta ci da gidan kuma ta tara kuɗin aurenta. To ki gaya min yaushe za ta je makaranta? Ki gaya min yaushe za ta haddace Alƙur'ani? An kashe rayuwarta da tallan gyaɗa, har rake ma wasu suke siyarwa. Ku yi haƙuri, shi amfanin karatu aiki da shi, so muke a canja. Iyaye, ku rinka neman sana'a ta mutunci ta kima wanda za a zo gida ana siya. Amma yawan ɗora wa yara kayan talla, suna shiga wurin masu gini, suna shiga wajen samari. Kaga yarinya ana kallon ƙwallo, ita ma tana tsaye da farantinta na gyaɗa tana kallon ƙwallo. In maza sun yi ihu he, ita ma he da ɗan farantinta na gyaɗa. In ka ganta kana sauke farantin gyaɗan nan kace shiga gidan miji, tsaf za ta shiga, shekara ɗaya za ta zo da ɗa, ta balaga, ta isa ta yi aure. Amma rayuwarta ba zuwa islamiyya, ba zuwa lacca, wa'azi, ko ɗan gayyatar malamai da ake wa'azi a zo a zo ɗin nan ba ta zuwa, saboda ba shi ne a gabanta ba. Tana can yanzu haka a bakin titi tana tsaye. Wannan zamanin ta kai gafa aike ma wani lokacin ya kamata a rage aiken yara 'yan matan nan, saboda akwai shagon da in ta je sai ya latsa ta a hanya, wani zai bi ta mata wani abu, ko ta je ta haɗu da ƙawayen banza. Ga gasar zuwa gidan biki da yawo. In dai gidan biki ne kam za a gan ku kamar 'ya'yan tumaki da awaki, an cika, kowa za ta zo ta bayyana abin da Allah ya mata. Wata baka, wata fara, wata doguwa, wata gajeriya, wata tumemiya, wata siririya, wata yar dubur-dubur, wata ga kowa dai ba mai hijabi ko ɗaya. Ana gaya wa Allah an cire hijabin, ka yi abin da za ka yi. Musamman a birane, in ka ga abin da 'yan mata suke a gidajen biki, in ana taron biki jikinsu rawa yake yi. An je gidan fati, da walima ake, yanzu an canja sai fati, sai event center, gidan kiɗa, gidan rawa. Wata yarinya take ce mala akwai wani gidan bikin da fa haram ne zuwa da hijabi. Kina zuwa da hijabi bakin ƙofa za ce ke wannan ƙauyanci, cire shi. Wallahi akwai wadda ta ce kwando aka ajiye a ƙofar gurin shigan wurin, kwando. In kin zo da hijabi a ce kin zo biki ne, eh, kwabe shi. Haka za ka ga yara 'yan mata ta cire hijabin ta ajiye, haka za ki shiga zigidar daga ke sai kirjinki, kowa ta nuna abin da Allah ya bayar. Kai, a cikin wannan al'ummar abin tausayi, saɓon Allah me zai ƙare ki da shi saba wa Allah? Me za ki amfana da shi in kin saba wa Allah? Ai ta ɗaukan hoto ana bayyana tsiraici, a cire gashi. Yau alfahari ne mace ma in za ta yi hoto ta cire gashi, wata ta cire ɗan kwali, wata kuma ta sauke rigarta ana gano mamanta a gaba. To me za ki tallata abinda kowa iya da shi? Ah, to me bako a ciki? Wance tana da shi, kowa ma da shi, to naki ne fi na wani?
Dai so kike ki nuna ke ce tsagera, ke ce mara albarka, ke ce mara kunya, ke ce za ki nuna ke kin fi kowa fitsara da za ki zo ki nuna? Me za ki nuna? Allah ya ce a lulluɓe, wanda zai ganki ya biya kuɗi, ya biya sadaki a gidan mijinki, a cikin ɗaki, ba wai a titi arha a banza ba. Amma yau Allah ya kawo mu lokacin da mata gaba suke da hijabi, sai wanda Allah ya kuɓutar. A tarukanku da abubuwanku ana ta nuna muku saka hijabi mai tsawo, saka hijabi mai kauri ƙauyanci ne. Akwai yarinya wai saurayi ne yanzu wai neman ta, wai ana irin zancen nan, ina da 'yan sharuɗa na. Ya ce me sharuɗanki? Ni fa kaga harkar hijabin nan ba a gabana take ba, ni ba abin da na tsana a ce wai kullum ka saka hijabi. Ta haka ko ka aure ni kar ka taɓa tsammanin kullum zan ta Nana da hijabi, ni ba zan sa ba. Ayya hajiya jahilatu, Allah kike faɗa da shi. Ba za su yi kabbara ba malam, ba za su yi ba, ba za su yi kabbara ba. Ai ni na san halin su, in dai duka nake ba kabbara, amma inda maza nake da ka sai ki ta Allahu akbar, tunda an daki maza. Yau kam sai dai ku riƙe takalman ku in za ku fita daga masallacin nan, ku fita a haka a gajiye, sai na zubar da ku gaba ɗaya. Da haka mace tana ɗaga darajarta da kimarta idan ya zama tana da ilimi. Nana Aisha ta yi ilimi duk cikin mata a duniya, in ji Imamu Zahabi ya ce ban taɓa ga mace mai ilimi irin ilimin Aisha ba a cikin mata, kafin ita ko bayan ita. Ta yi karatu, ta yi ilimi, miji ya tafi ya bata, ta yi zaman rashin miji shekaru aru-aru, sai take shekara da 50 da wani abu ta rasu. Amma annabi ya bar tana da shekara nawa? 18. Da aka iyaye na mata, ku da kanku ku je makaranta. In dai akwai makarantar islamiyya a garinku, ingantacciyar makarantar islamiyya mai mutunci, malaman masu mutunci, masu kulawa da tarbiyyar mata, to karki yadda a barki a baya, ki je ki shiga. In babu a anguwarku, ku kirkire ta, ku nemi yar uwarku mace mai ilimi ta koyar da ku. In babu, a samu amintaccen namiji ya koyar da ku. Wannan shine zai nuna kun yadda da wa'azin da aka yi muku. In kuma akwai ta, a cika ta, ai ta zuwa ilimi. A'a da yamma yamma ne, a'a Asabar da ladi ne, da safe zuwa azahar, a'a daga azahar zuwa la'asar ne, a'a daga la'asar zuwa magariba ne, duk yadda kuka ga dama. Ku makanta wa malaman ku su buɗe muku makaranta, ku kori jahilci. Kar mutum ya je ya kashe kansa yana tsaye, don jahilci kashe mutum yake. Kuma ina shaida muku yanzu mace mai daraja a idan mijinta ita ce mai ilimi. Bincike ya tabbatar mana da wannan. Allah ya yi ɗabi'an namiji yana girmama mace mai ilimi. Ke kuwa na san baki da buri irin ki zama mai matsayi a wajen mijinki. Amma malama ki zo ki auri miji ya rinka janki a ƙasa, saboda ya san ƙwaƙwalwarki ba komai, ko izu biyu na kirki babu, ba ilimin zamani, ba na addini, dankim. Haka za ki zo sai gadara haihuwa, ya'ya gosulo, wani na dukan wani, wani na bin wani. Ke burinki ƙarshen shekara kawai ki tsuguna ki zubar. Duk shekara sai kin haihu, amma ba ilimin tarbiyyantar da yayan, ba islamiyya, ba sha'awar zuwa islamiyya. Don Allah ku gyara. Yanzu mata sun ci gaba na duniya, ba a ba su a baya ba wajen karatun ƙur'ani, ba a ba su a baya ba wajen hadda ƙur'ani, ba a ba su a baya ba wajen karatun hadisan manzon Allah, haka akan ilimin zamanin ba. Mu ta samun likitoci mata a cikin ku da yawa. A ce wance hajiya wance mai ilimi ce. Hatta makarantun boko duk za ku iya buɗewa a unguwanninku, ku haɗa kai ku buɗe.
A rinka ɗan biyan kuɗin makaranta ku samu na kashewa, kun tarbiyyantar da 'yan uwanku da 'ya'yanku da jikokinku. Abu na biyu, abin da yake inganta rayuwar mace shine ibada. Mai da hankali wajen bautar Allah. Duk macen da take ba ta ibada ba ta da daɗin gani. Duk macen da take nesantar bautar Allah to ƙazantarta ta isa. Wallahi a cikinku akwai masu abun haushi na duka da tsumagiya. Su waye waɗannan? Malam, za ka tarar da matar aure da 'ya'ya ko sabon aure ba ta sallah. Ku ganni da kyau kuna zazzare min ido kamar gujiya. Kun fi ni sani. Yanzu nan in na tambaye ki keke kin san akwai ƙauki da ba ta sallah. Ni har cewa nake da ake min fatawa, na ce wai mai Allah yi wa mata, wasu matan wai ba sa sallah wai a gidajensu. Wani aka ce me yasa ka rabu da matar ka? Yace ni ba da matsala da ita illa babban matsalar ta ba ta sallah. Sallah wahala take mata, ba ibada. Akwai yan hada sallah cikin ku, azhar da la'asar a murƙushe ta, magariba isha'i a nukurkushe ta. Wannan masu ƙoƙari kenan. Kai, akwai mai hada sallar sati tana ramawa. Kina ji na? A cikin ku akwai waɗanda in suka caɓa kwalliya suka yi ado in sun je gidan biki ba sa sallah. Saboda ta shafa make up, ta ɗaura ɗan kwalinta gwagwaro, guga ya sha a kayanta, ta yi shafe-shafen da in ta sa masa ruwa ya wanke kwalliyar. Da haka wallahi ba sa sallah azhar ballantana la'asar. Sai an gama cin biki, an yi rawa, an kaɗa jiki, an yi duk abin da aka yi, sannan sai a koma gida, sai a wanke kwalliyar, kuma sai a zo a fuskanci Allah. Ana haɗa azhar da la'asar. Ta taho da yar kullin shinkafarta da duka da aka raba gidan biki. Kin yi asara, asararriya. Sallar za ki rinka wasa da ita? Alamar munafiki shine wanda baya sallah. Me yasa ba kya yi haka? Akwai kes ɗin da aka kama wani mai gida ya kama, ya ce matarsa ba ta sallah. Ya ce ka tambaye ta. Na tambaye ta, ta ce eh gaskiya ne, in na ga dama ina yi, in na ga dama ba na yi. A gabana da tarin gemu na ta gaya mu wannan bakar magana. Na ce, na kalli mijin nan, na ce tab Allah kana haƙuri, ka turka wanda baya sallah, ka ciyar da shi da safe, ka ciyar da shi da rana, ka ciyar da shi da daddare. In ta buƙaci buƙatunta na duniya ka ɗauka ka mata, ita kuma buƙatar Allah a kanta ba ta biya. Ai ka yi ƙoƙari. To me yasa? Me sababi? Me dalili? Wancan abin da na gaya muku na farko, jahilci, rashin ilimi. Duk wanda ije ya auro mace jahila, kana jina? Duk wanda ya auri mace jahila mara karatu, to ya shirya wulakanci da rashin kirki da za ta yi masa a gida. Da haka wanda yake so ya aure mai daɗi, hankali ya kwanta, to je ya nemi mai karatu. Ke kuma ya rage gare ki, ki tafi makaranta ko kar ki tafi makaranta, ki je ki saya wa kanki kaskanci. An buga mana tarihin matan annabi masu ibada. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shuɗewa zai shiga masallaci, sai ya biya ta masallacin mata, sai ya tarar da wata mata a cikin matansa ta ɗaura igiya a saman masallaci, ta jawo igiyar nan tana reto. Ku ji wannan hadisin da take fitowa da daddare tana ƙiyamun laili, tana sallar dare, wai dan kada bacci ya kama ta. In ta kama za ta yi sallan sai ta ɗaure kanta da igiyar, ko gyangyaɗi ya kama ta sai dai ta ji ta a ɗaure. Shi.
Shine Annabi ya ce liyusalli ahadukum nashatahu.
Kowane ɗaya a cikin ku idan zai sallah, yayi sallah da nishaɗinsa, babu takura wa kai a addini. Me yayi zafi da mutum zai ɗaure igiya ya shaƙe wuyansa idan zai sallah wai dan kai yayi bacci? Abu na biyu, matan gidan manzon Allah da sahabbansa rige-rige suke yi na azumin Litinin da Alhamis, wanda yau da yawa daga cikin matanmu
sai dai matarka ta haɗa maka abun buɗe baki da na sahur, amma ita ga ta nan ƙatuwa tim ba ta azumi.
Mai gida, lokacin sahur yayi, to ke fa? Ita kam sai dai ta yi wa mutane, ba shayarwa ba, ba ciki ba, ba goyo ba.
Ba ta da aiki sai ci a cici, ba ibada. In kin ga ta kama Allah, to wani zazzafan zazzaɓi ne ya kama ta, aka kai ta gadon asibiti, ta share sati 2 ba ta san me take yi ba. Daga dawowa asibiti za ta ce a dawo da ita da carbinta.
Ba fashin jan carbi, lokacin ta ga mutuwa.
Manzo Allah wata rana ya sake Nana Hafsa yar gidan Umar, ta yi masa laifi ya sake ta, ya ce ki tafi gida. Ashe manzo Allah ma yana yin saki. Ƙwarai kuwa, idan mace ta yi laifi sai a sallame ta. Ba kya so a sake ki, ki zama mutum mai kirki, ki zama yar ƙwarai, ki zama mai bin aure, mai bin miji, ki zama mai ladabi da biyayya, mai da'a, ki zama mai sanin ya kamata. Manzo Allah ya sallame ta, ya sake ta. Wallahi Allah mala'ika ya turo masa, ya ce ka je ka gaya wa Muhammadu falyuraji'aha fa innaha kanat sawwamatun qawwama. A ce da manzon Allah ya mayar da Hafsa, ya mayar da auren Hafsa. Allah baya son sakin, saboda me? Mace ce mai yawan azumin nafila, mai yawan tsayuwar dare. Don Allah kina yi da ke nake, kina tashi da daddare ki sallar dare? Don Allah kina azumin Annabi Dawuda, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, a sha yau ayi gobe azumi, a sha yau ayi gobe azumi. Don Allah kina azumin Arfa? Don Allah kina azumin Ashura, kina Tasu'a? Don Allah kina azumi uku a kowane wata, farkon wata, tsakiyar wata, ƙarshen wata? Don Allah Hajiya Dudu, kina azumin Litinin da Alhamis? Kande, don Allah kina tunawa cewa azumi akwai lada, kina yi? Mero, kin ji abin da nake faɗa? Ko ku baki da aiki sai dai ki ciki sha kawai kullum? To matan sahabbai ba sa wasa. Kai, an ba mu riwaya matan Annabi bayan ya bar duniya har itikafi suke shiga. Kin san itikafi? Wannan zaman masallaci da ake yi da watan Ramadana 10n ƙarshe, mace ta je ta tare gaba ɗaya a masallaci, ta rinka kwana a masallaci. Wanda yau masallatanmu a mace suke murus, sai maza ne ke zuwa itikafi, mata ba sa zuwa. Su kan magabatanmu mata har Juma'a suke zuwa. Mu ko yanzu in kin ga mace tana zuwa Juma'a to ta kusa mutuwa, saura kiris a rufe littafinta. A lokacin za ta rinka ɗaukar sallaya da dogon carbinta, ta je gindin bishiya ta zauna tana sallar Juma'a. Amma lokacin da suke da sauran ƙarfinta da lafiyarta ba ta yi. Duk da cewa sallar Juma'a ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, amma idan mutum ya je ya kyautata a kanku. Yaranmu 'yan mata yau, mace yarinya budurwa sai ta rinka ƙaryar al'ada a gaban iyayenta, ba ta sallah. Malaman makarantar boko sun sha kawo mana kuka cewa malam, yaran mata musulmi fa a makarantun boko da ake sallah fa ba sa sallah. Da ka taba ta, period. Me period? Wai tana al'ada. Wani malami ya ce ni kam yau ya ilahi alamina, ni kam kullum matan makarantar na al'ada suke yi. Akwai yarinya da duk wanda za a ce je ki sallah sai ta ce period, Ina al'ada. Dole za ka haƙura
da ita. Kai, hatta a makarantun matan aure waɗanda har suke a zahar ko la'asar a makarantu, akwai matan da za ga sun zauna suna cin gyaɗa a aji, wallahi ba sa fita sallah. Kin san me yasa? A gidan mijinta ma ba ta yi. To me ya kawo ta islamiyyar? Mijin ne ya ce dole sai an zo islamiyya, amma da dan karan kanta ne, wallahi tallahi ba za ta zo ba. Yanzu ba za ku yi koyi da matan sahabbai ba? Yanzu ba za ki koyi da Nana Maryamu ba? Kin san kissan Nana Maryam? Kin san aina mala'ika ya same ta ya mata bushi har ta ɗauki cikin Annabi Isa? A masallaci. Ita ba addu'a iyayenta suka yi ta yi, Allah ya ba su ɗa namiji, bai ba su ɗa namiji ba sai ya ba su ya mace. Wata ta ce qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba. Me mihraba? Gashi nan mihrab wajen ibada. Wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lokacin da aka haife ta, iyayenta suka yi alwashi suka ce ya Ubangiji, wannan ɗiya 'yar masallaci ce, ƙarshen ibada kenan. Mun sa ta ta zama mai bautar masallaci, mai hidima a masallaci. Gaba ɗaya rayuwar Nana Maryam a nan take ibada.
Ɗakinta yana wurin ƙarewa. Yanzu za ku tarar da ƙaton masallacin Juma'a a anguwa. Masallacin bayi da halin ɗaukan mai shara ko mai gadi. Me yasa matan unguwar ba za su nemi izinin hukumar masallaci duk ranar Alhamis da yamma a rufe musu masallaci, kar wani namiji ya shiga, su share masallaci haraba da cikinsa, su sa mai turare don gobe Juma'a shigo a jikan shi ba? Sharan masallacin Juma'a ba za ku rinka yi a unguwa ba? Ba za ku iya yin group ku haɗa ƙungiya naku na matan aure da za ku rinka zuwa ku sai tsuntsiyoyinku da abin turarenku da kayan ƙanshinku, ku wanke banɗakunan masallaci, ku share haraban masallaci, ku share cikin masallaci, ku goge mumbarin masallaci? Ranar Alhamis a rufe masallaci kar kowa ya shiga, da yamma ku rinka zuwa kuna yi. Ba za ku iya ba? Amma wallahi haka masallatanmu suke zama cikin datti da ƙazanta. Daman shara ai mace ne aka santa da shara. To kin ji kissan Nana Maryamu. Ana cikin wannan yanayi, tana cikin bauta, sai Allah ya turo mala'ika ya ɗaga wuyan riganta haka ya hura iska, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Kin ji asalin samun Annabi Isa, mace ce mahaifiyarsa mai ibada mai bauta. Yanzu ke ba za ki zama mai ibada mai bauta ba don ki sama mana ma 'ya'yan arziki, 'ya'yan albarka? Amma a ce ana rikici da mace akan fita sallah asubahi. Kullum mai gidanta zai fita asuba, zai ce dudu kar in dawo ba ke sallah ba. Tana kwance ta yi nisa, tana cikin mayafi. Akwai matar da kofin ruwa ake tashinta, ba ta tashi sallah asuba sai an zuba mata ruwa. Yar duniya ce. To daman da ta zauna gidan ubanta ma ba ta yi. Wani ya ce babban matsalarsa shine matarsa ba ta tashi da asuba ta yi sallah, sai dai sallar safe su yi ta zurubtu da cunkoson banɗaki da ita da 'ya'ya. Ta zo ta riƙe buta da yawun bacci a bakinta, yara yawun bacci, ita ma uwa yawun bacci, suna tare suna layi. Wani yaro ya shiga ya daɗe bai fito ba, tana ta ƙwanƙwasa masa, tana zagi, ka zo ka samu makara, Mutumin banza, kai daman ka shiga banɗaki. Yau akwai mutumin banza ma ke kam irin ki. Me ya shigo da ke layin 'ya'ya masu shiga banɗaki ƙarfe 7? Ka ga mace da buta a tsakar gida da yawon bacci, wai da safe take sallah asuba. Abin kunyan nan ya isa wallahi. Wannan mutumi matar in ya takura mata, idan ta tashi sai ta ɗauko sallaya, in ta ɗauko sallaya sai ta ajiye, ta ɗauko carbinta sai ta ajiye, sai ta ɗauko hijabi sai ta ajiye, sai ta koma ta ci gaba da bacci. Da ya dawo asubahi ya yi magana, sai ta ce gashi nan ga sallaya ta nan, ga hijabi, ga carbi, yanzu yanzu na gama. Wallahi ba ta yi sallah ba malam. Shi yasa na sha gaya wa maza, duk wanda isan zai aure, wallahi ya tsaya ya darje sosai, ya nemi 'yar arziki, 'yar kirki mai tsoron Allah ya aura. In ba haka ba, za ka je ka auro yarinyar da za ta zama maka ciwon kai da hawan jini a gidanka. Kwalliyar titi, wani yanga, wani waye, duk ba shi ake duba ba yanzu. Yanzu ibada ake duba da tsoron Allah. Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama iyayen mu'minai ne, su ne abun koyi a gare mu, mata ne masu ibada. Ga sadaka, ibada ce. Nana Aisha asusu take yi, tana bayan wa mutane sadaka. Nana Zainab kuwa ita ce hannunta yafi kowa na hannun kowa tsawo, tana bayarwa sosai. Sai ya ce wannan igiyar ta me? Suke da a samu namiji mai kuɗi gwanda a samu mace mai kuɗi. Sanannen abu ne mace mai kuɗi ta fi taimako sama da namiji mai kuɗi. To sadaka tana da muhimmanci a rayuwa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa sai shawarwari da zan bayar zan rufe da su, shine abin da yake taimakon mace ta zauna lafiya a rayuwarta shine ta yi aure ta kuma zauna a gidan mijinta lafiya. Duk yarinyar da bata yi aure ba da sauranta, baki ma san rayuwa ba tukuna. Ai sai kin shiga gidan miji da zai gigita ki, ki sha kukanki ki gama kuma ya dawo ki ce sanda dawowa. A nan ne kin shiga rayuwa tukuna, kin shiga makarantar haƙuri. To ya zaki ke ma babanki haka yayi wa mahaifiyarki, da haka ke ma in kin auri wani sai ya miki. Amma rayuwa mai daɗi ga ya mace shine rayuwar gidan miji. Duk yarinya budurwa da ta ɗaga ta ta addu'a Allah ya bata mijin ƙwarai sali. Samun miji na ƙwarai rabin rayuwa ne. Shi za ga yarinya bulbul hankalinta a kwance, ko da ba ta da kuɗi a aljihunta, ta samu miji mai kulawa, baya hantararta, baya cin mutuncinta, baya wulakantar da ita. Annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, tanakahu tanasalu, sallallahu alaihi wasallam. Ku yi aure ku hayayyafa, kuma ni zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alƙiyama. Da haka aure wasu malamai sun ce wajibi ne, dole ne samu a yi aure, a daina zaman bariki, zaman tuzuranci, zaman gulma. Kar ki bari girma ya yi miki yawa baki ba ke kuma bazawara da kike da gadara kashe-kashen aure, ki shafa wa kanki ruwan sanyi. Ba kya jin kunya, kin yi aure a can kin kashe. Ba kya jin kunya, kin yi aure a can kin kashe. Ba kya jin tsoron Allah, kin yi aure a can kin kashe. Kwanan nan aka nuna min wata yarinya karama Ƙaramar yarinya ba mai wani shekaru masu yawa ba. Ake ce wannan malam ka ganta aurenta wajen huɗu. Yar firid da ita fa. Ta shiga gidan mijin farko, ta haihu da ɗaya, sun yi zage-zage, ta kashe auren. Ta je ta auri wani can, ta yanka mai rashin mutunci, tana fita ba izini, ya koro ta. Ta je ta kama yin aure a wani gidan, an kama ta tana sata da ɗauke-ɗauke. Ta zo wani yana neman ta, ta yanka mai kuɗi, ta ce sai ya biya kaza. Ba ta da tsari, ‘ya'yanta a wawwatse. Can ta haifa musu tsurut guda biyu, can ta yi uku da rabi ta fito, can ta yi ƙwaya ɗaya ana yayansa ta fito. Ina yayanki? Akwai ɗaya a unguwar kudu, ɗayan fa yana Kura, ɗaya fa daga Ɗan Batta, ɗayan fa yana Kudan. Haba hajiya, sai ka ce saniya mai yawon cirani, yau kina can, gobe kina can. Ana so idan kin yi aure ki zauna ki ce mutuka raba takalmin kaza, ni da kai mai gidana. Wata mata ta burge ni, mai gidan ya zo yana furkaki, sai in sake ki wallahi, aikin banza aikin wofi, ni za a yi wa rashin kirki, sai in sallame ki wallahi, sai na sake ki. Ta gafa mutumin nan mahaukaci ne, zai mata hauka. Ai sai ta yi alwala, ta zo ta shirya, ta ce dan girman Allah na roƙe ka, dan Allah kar ka sake ni. Ƙwarai. Ta ce yau baban ummi in ka sake ni ina zan sa kaina? Ta ce ni na ma taɓa sanin wani namiji ɗan arziki mai mutunci irin ka? Kai, wannan matar 'yar siyasa ce, gara ta fa yake, amma da ta ga za ta raba aurenta zai tafi, sai ta kama siyasa. Haka ake yi ƙwarai. Wata ai mijin cewa yi ki fita na sake ki, kama hanya ki fita. Ta ce ina, Allah sarki, duk wannan ɗin soyayya ce ma ta sa kake faɗan haka. Ta ce ba inda za ni, ni ka gani kana so, ni ma na ce ina son ka, kuma ni ba wanda nake so in ba kai ba. Aure ku ba amma fara shi ba yanzu za a yi. Ya ce giya, ya fita a haka. An yadda duk abin da zai miki, ki tsaya ki kula da 'ya'yanki, ki yi haƙuri da wautarsa, ki ta yi masa addu'a, ki lallaɓa shi a samu a gama lafiya. Gaba ɗaya rayuwar duniyar ma kwana nawa ce? 'Yan mata da ku zan rufe. Ina 'yan mata masu dogon buri? Ku ɗaga hannu. Yawwa, kaji sun ce ga kunan. Daman na ji an ce 'yan matan kudan sai a hankali, in baka yi da gaske ba za su yi kudu da kai. Ina 'yan mata masu dogon buri? Ina ba ku shawara a yau, ba a dogon buri akan neman miji. Abinda Allah ya kawo na ƙwarai mai albarka, Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. Duk wacce ta ce sai wane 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 wane, in ba wane ba ba za ta yi ba, to za ki sha zama. Duk kuma yarinyar da ta yi rawar ido, ta ci uban buri akan aurenta, ki ba ta shekara 35 ko 40, Allah zai iya jarrabanki ki rasa abin da kike so ɗin, ya yi ta kawo miki wanda ba su cika miki sharaɗin ba. Ke ma ai baki cika sharaɗi ba a wajen wani. Ai an ce miki 100% ce ke can a mokaɗe a goggoce, ga tarbiya ba kyau, ga shegen zuciya, ga rashin kula da kaza, ka gama ci sai shegen dogon buri. A'a, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa diyarku. Idan ba ku yi haka ba, za a samu fitina a bayan ƙasa Da fasadi mai girman gaske. Yawan 'yan mata yau ya yi mana yawa a titi gaskiya. 'Yan mata sun yawa a titi, ga aure wahala, ga kuma dogon buri. Wallahi za ka ga mata tuma-tuma ga su a titi ba su yi aure ba, amma da ka shiga neman auren da ƙafa ka za ka gudu. Wata fa kai, wata fa tana fa zaune ta yi kwantai ba ta samu shiga ba. Wani ya zo neman ta aure, yana fara zuwa suna magana, sai ta fara maganar, za ka sai mun mota? A a a a mota? Ta ce ita ba za ta iya zama a gida ba mota ba. Wallahi wannan wani bawan Allah ne da ya je neman aure na rufin asiri, ya ce ga abin da yarinya ta gaya masa. Wata kuma zuwa ta yi tana ga yana zuwa da riguna masu kyau, sai ta ce bana dai tare da ni za a hau Arfa ko? Buri, kwaɗayi, kamar wasa. Ta ce har yanzu bai kira ta ba, aka je aka mata fasfo ba. Daga zuwa neman ki aure ki ce sai ya kai ki hajji? Ina ma laifin ki ce in Allah ya hore maka in ka aure ni ka kai ni. Wannan shi yasa maza suke guduwa a wajen ku saboda kwaɗayinku da shegen buri da kuke nunawa. Ga wulakanta samari. Mutum ya zo saboda Allah mai tsoron Allah ne, yana neman ki, tun da kin fahimci yana son ki, yana mutuwar son ki, yanzu za ki ja shi a ƙasa ki tozarta shi. Allah bai zai ƙyale ki ba. Wani ya ce duk inda ka ga namiji ya makale wa mace ya nuna yana so, yana so, yana neman ta, in dai ba mai tsoron Allah ba ne sai ta mai wulakanci. Ya zo ya ta kira a ƙofar gida ta ce yau ba zan fita ba. Ya kira ta a waya ta ƙi ta amsa. Ba kyau wulaƙanta mutum. Duk wanda ya ganka ya ce yana son ka, ai babba ne. A wannan zamani dai da ake da wahalar samun mijin aure, Allah ya bullo miki da wani ya ce yana so, lallaba shi, ki yi bincike a kansa, ki tabbatar mutumin ƙwarai ne, ki riƙe kayan ki tamau, a samu a yi aure, ku je ku yi zaman ku. Kar ki bari ya kubuce. In ya tafi, dawowar wani akwai wahala. Irinki kuna da yawa a gari a titi, mazan ba su da yawa yau, matan ne suka fi yawa. Da haka annabi ya ba mu ka'ida, duk wanda ya zo muku kuka yadda da addininsa da halin shi, to ku aura masa ɗanku, ɗiyarku. Da haka me ake dubawa? Addini da hali mai kyau da kuma rufin asirin da zai iya riƙe ki. Duk tsoron Allahnsa da ibadarsa, idan bai da wata sana'a tsayayya, to ya samu tawaya. Saboda shi auren baya yiwuwa sai da ci da sha da ɗaukan nauyi da samun gidan zama. Ba mamaki a samu wani bawan Allah ustazu ne na gaske, akwai kamewa, akwai mutunci, amma baya da aiki. Da haka a nan nake jan kunnen yara 'yan mata, duk wanda izo miki neman ki da aure, don Allah ki bincike shi meye sana'arsa, ba laifi ba ne a shari'a. Saboda kar a zo soyayya ta yi nisa, idan ya aure ki bai da abin da zai riƙe ki, auren baya daɗewa. Muna ta samun matsaloli na mutuwar aure saboda me? Mijin bai da sana'a, bai da aiki. In kika shiga gidan wanda bai da aiki, wannan soyayya sai ta zama ƙiyayya. Saboda za ku kwana ba ci, washe gari ma babu, jibi ma babu. Tun kina son sa, wallahi sai kin ji ya fita a ranki. Wata ta ce min wallahi malam mijina mugun haushinsa nake ji, kamar in raɗe shi. Na ce me ya miki? Ta ce malam bai da aiki sai bacci a gida. Duk maza sun fita nema, suna neman na kansu, mai kasuwa ya tafi, mai aiki ya tafi, mai to bai da aikin da zai samu 10,000 a wata. To da me zai ciyar da ke? Sata? Bara? Roƙo? Shine za ka ga mutum yaro ka gan shi da mutuncinsa, an yi sallah a masallaci, Ana idar da sallah sai ya fashe da kuka. Wayyo Allah, wayyo Allah. Me ya same ka? Wallahi matata ce ta haihu ban da ragon suna. To waye kai ka kaje kai auren? Ka san baka da kuɗin ragon sunan, waye ce ka je kai auren? Ya kamata mutane su sani, shi aure a wannan zamani sai da me? Sai da shede. Fulani suka ce shede magani jalako. In kana da kuɗi ba wanda zai maka dariya ya wulaƙanta ka. Don haka hajiya, duk kamewarsa, duk gaisuwar da yake yawan miki, a tambaye shi a ce, baba, me ya aikinka? Komin ƙarancin aikinsa da yake yi, in aka auna aka ga zai iya riƙe mace, a bashi. Amma a tambayi mutum aiki ya rinka soshe-soshen hannu, eh wallahi muna 'yan harkoki ne. Me harkokin da kuke yi? Eh, harkoki muke wallahi, da akwai wani abokina muna harkoki da shi. Me harkokin me? Da yawa daga cikin 'yan mata akwai wanda ake yaudarar su. Me aikin? Sai ce a muna 'yan harkoki. Kana da gona? Eh, ina da ita. Buhu nawa kake girbewa? Buhu kaza. Kana da shago? Eh. Kana aikin makaranta ne? Eh. Kana sana'a ne? A'a. Kana kowace mace za ta auri namiji ta san status ɗinsa, ta san hala ɗinsa. In ba haka ba, za a zo a yi auren kuma auren ba inda za shi. Daga ƙarshe auren mutuwa zai. Na aurar da wata yarinya, ubanta ya kawo min ɗaurin aure a masallacinmu, ni na jagoranci ɗaurin auren. Muka yi aure, aka ɗaura, aka yi komai da komai. Wata rana sai ubanta ya zo ya same ni, ya ce, malam. Na ce, na'am Alhaji. Auren da ka ɗaura mana bara a masallacinka lokaci kaza, na kashe shi. Na ce, to kai uban? Ya ce, na kashe shi. Me ya faru? Ya ce, haba malam, yara su zo su kama suna auren 'yan mata, suna auren yara ba su da sana'a. Yarinya ta zo gaishe ni a gida, 'yata na aura masa ita bulbul a wadace da rufin asiri. Yarinya sai ta zo na kasa gane ta, sai da ta cire gyale tukun na ga ƙasusuwa a ƙirjinta, in tana dariya sai haƙori ya ga. Ya ce, wance, ya ce, wance ciwo kika yi, kwanciyar asibiti kika yi? Bai gaya mu. Ta ce, baba, lafiya ta kalau. Ya ce, me ya faru? Ta ce, yunwa. Ta ce, ba abinci. Ta ce in ya kawo ledar taliya ɗaya, ledar taliya, sai ce ɗauko faranti, ɗauko faranti. Sai ce juye ta, irga mun ita. Eh, ledar taliya. Ta ce irgawa yake. Ya ce ware 20 shine na rana, ƙara mana 15 tun da ina nan shine na dare. Wallahi haka uban yake gaya mu, abin ya ban mamaki. Ya ce, malam, ka taɓa ji ana irga taliya in za a dafa? Wai shi wai ɗan tsimi ne da tattali, wai su 'yan tsimi da tattali ne wai. Ya ce, ba zan bari ka kashe min ɗiyata ba. Ya ce, ba ta takardarta ko mu tafi kotu. Ya ba ta takarda, ya zo ya jinyar 'yarsa, yana nema mata wani bazawari ta je ta tafi gidan mai sana'a. Don haka lalle ne in za a yi aure a ba da yaro wanda yake yana da aiki, yana da sana'a. Wanda bai da shi, Qur'ani cewa ya kame, wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba su da halin aure su kame, sai Allah ya wadatar da su. Allah ya ba mu ikon kamewa, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ƙara mana daraja, Allah ya ji kan iyayenmu. Halin da muke ciki a ƙasar nan Allah ya yaye mana, na talauci Allah ya yaye mana, na tsadar rayuwa Allah ya yaye mana, na ƙuncin rayuwa Allah ya yaye mana, na rashin zaman lafiya Allah ya yaye mana, rashin tsaro Allah ya yaye mana, halin da ake cikin matsi Allah ya yaye mana, ambaliyar ruwa da ake Allah ya yaye mana, fari da ake a wasu wurare Allah ya ƙara musu ruwa, Allah ya ba su abin da za su ci, Allah ya ba su abin da za su sha. Muna muku addu'a da fatan alkhairi. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.